Bismillahirrahmanirrahim. Mijinta ce. Babi na 33. Kalaman nashi suka fara fusata ni, na soma sake mishi maganganu masu zafi, musamman ma da na tuna eh gaskiya ne shi ɗin kullum a cikin alƙawarin zai nuna min shi namiji ne, wato dama abin da yake nufi kenan. Ba mu gama fita daga cikin wannan maganar ba tunda bai yarda zai daina zaman waje bayan isha'i ba, sai kawai na ɗauki wayar Ado ina bincike a cikinta. Text na soma gani, ya maza ya fige wayar daga hannuna, nan take kuma ya kama yi min faɗa, kina fa nema na da fitina, kina nema sai kin takura min, yaya ne haka? Yaya za ki tsananta min bincike bayan kin san an hana? Na soma yi mishi kuka saboda a wannan lokacin na riga na gane gaskiya ne yana neman aure. Kenan gaskiya ne duk wahalar gonar nan da ya yi da juriya da taimakon da na yi ta yi mishi, kuɗin a ɗawainiyar auren shi za su tafi? Hannu biyu na ɗora a kaina na yi kuka har na gaji. Bai yarda ya sake shigowa ɗakin ba, washegari tun safe na tashi na bar mishi wurin na koma ɗakin Gwaggo Ayalle na yi kwanciyata. Zuwan shi uku in dawo wurinmu zai zauna mu yi magana ta gaskiya ni da shi ban yarda ba. Har kusan yamma ban koma ba. An yi sallar la'asar ya shigo ya zo ya same ni, zo mu je ki yi mana girkin abin da za mu ci mana Humaira. Na ce mishi ka je ka kawo 'yar gidan Malam Koro ta girka maka. Ya zuba min ido yana kallo na cikin natsuwa. Ki yi haƙuri mana Humaira, na ba ki haƙuri na ƙara, ina ce duk girman laifin da kika yi min, haƙuri ɗaya kike ba ni in ce na haƙura. Na ɗaga ido na kalle shi, ka yi min wulaƙanci a kan wata 'yar iska. Ya yi murmushi, to ai na ce ki yi haƙuri. Ban tanka mishi ba sai ya juya ya fita, bai wani daɗe ba ya sake juyowa zai dawo, sai kawai na ji Ruwaila ta ce mishi, ai kai kuma yau taka ta ƙare, ka san tun da ka yarda ka ɓata mata rai ba ka da sauran zaman lafiya, tsugunne ta ƙare maka tun da ka bari aka yi fushi da kai. A zuciyata na ce kai wasu da rashin zuciya suke, tamkar dai ba ta gane irin sharewar da Ado ya mata ba, kusan kowane lokaci a cikin neman shi da magana take. Sai kawai na ji ya ce mata, i ai ta isa ne, kin san ni ɗin a hannunta nake, wata matar don ta yi wa miji fushi ai shirme ta yi, tunda wanda ta yi domin shin ba zai kula ba, balle ya biya. Abin da kawai ya faɗa kenan ta yi matuƙar fusata da maganar tashi ta shiga sakin maganganu. Ai kai ma ba haka kawai kake wannan zaryar ba kake ganin a kanta za ka iya ɓatawa da kowa. Ai rashin imani suke gwadawa tunda abin da ba a sha suke wankewa suna ba ku. Maimakon ya yi shiru tunda ya ji inda ta maida zancen nata, sai na ji ya ce ni na yafe mata ba kuma rashin imani aka yi min ba. Da bakina sai in yi yadda ake so tunda ai nawa ne. A mafi yawancin lokaci nakan haƙura da abubuwa masu yawa sosai in yi ta haƙuri da su, saboda sanin da na yi cewar gaba ɗaya matan gidan nan idonsu a buɗe yake a kan al'amarin zamanmu ni da mijina. Tun da Ado da Ruwaila suka yi waɗannan maganganun ga shi dai a zahiri wasa suka yi irin na matar wa da kuma ƙanin miji, amma can cikin al'amarin nasu sun ƙulla wani abu. Ruwaila dai ta nanata maganar ya fi a ƙirga. Ana cikin haka ran nan na amsa kiran da Gwaggo Ayalle ta yi min da sassafe. Ado bai fita ba ya jira in je in dawo don ya ji kiran akan mene ne. Me ta ce miki? Ya yi min tambayar tare da bina da kallo zuwa inda na zauna. A hankali cikin natsuwa don kar ya ɗauki maganar da tsanani na ce mishi kan maganar girkin ne. Wani lalataccen ashar ya wulwulo ya antaya wa Ruwaila. Zan sa ƙafar wando ɗaya da matar nan, wai ita tana son takura min ne ko? Na maza na fara ba shi haƙuri ba fa ita ta ce ba. Da sauri ya ce ke matsa can, ke me kika sani? To ka gani ma dai kawai ni kam ka yi haƙuri na gaya wa Gwaggo zan karɓi girkin. Da sauri ya tambaye ni mene za ki karɓi girki kika ce musu to ki je ki karɓa. Ta kuma ki san yadda za ki yi da su ni ba ruwana. Tunda na gane kin fi jin tsoron su da ni, kin kuma fi jin maganar su da tawa. Kuka na soma yi mishi sosai da sosai, to yaya zan yi? Iyayenmu ne, in na ji maganarsu ko na ji tsoronsu na yi hakan ne saboda girma da darajarka a wurina. Ba zan iya jayayya da su ba. Gwaggo ta ce ci gaba da kin shiga girkin nawa zai zamo sanadin da kowa zai iya warewa ya ce ba ya ciki. In na yi haka kuma ban kyauta musu ba, don wannan girkin nasu yana cikin alamomin haɗin kan gidansu. Gaba ɗaya suna ci daga tukunya guda. To sai kuma in ce mata ba zan yi ba? Shiru Ado ya yi cikin nazari da tunani kafin jimawa can ya ɗago ido ya kalle ni. Ba za ki iya aikin ba Humaira. Kuma za su taya ki ba, don wannan haɗuwar da kike ganin suna yi kowanne suna taya 'yan guruf ɗinsu ne, ke kuma ba kya cikin na kowa. Sannan cefanen gidan nan ba ƙaramin abu ba ne, ni kuma a halin yanzu ba zan iya ba, saboda a halin da nake ciki kina gani sarai kullum ƙara maneji nake yi. Ban yi miki bayani ba ne, don ba ki yi magana ba, ba ki kuma nuna min damuwarki ba. Duk wani abin da nake kashewa yanzu ba nawa ba ne, rancen su na yi. Hannu biyu na ɗora a kaina na ce rance?
Bai kula ni ba sai ya ci gaba, to zan riƙa cin bashi ne ina yin cefanen da bai zamar min wajibi ba? In suka yi haƙuri ma ai ni ma ba zan bar abin haka kawai ba, tunda duk masu cin abincin nawa ne ba sai an ce min in yi ba. Ni kam kuka na rinƙa yi saboda na tsani bashi. Ga shi gani nake yi tamkar shi ne ƙarshen fitina. Tunda na ji Malam Mai Babban Allo yana yawan neman yin magana a kan hadisan da suka yi mini da gaggauta biyan shi, in har mutum ya cika ana bin shi, kai ni kam ban son bashi. Kukan da nake ta yi ya sa Ado tsayawa yi min bayani. Ke bashin fa ba wanda za a matsa min ba ne, wurin Haruna na je na karɓa. Wannan abokin nawa da na ce miki tare muka yi secondary school. Yana gamawa shi ya je suka yi mishi aure. Har na ce miki yanzu matan shi uku da 'ya'ya birjik. Yana kuma ta hidimar shi. Duk da Ado ya sha bani labarin abokin shi Haruna na rowar bargo, ban ji daɗin bashin da ya ce min ya je ya karɓa a wurin shi ba. Da na yi tunani sosai ma sai na gane har 'yan atamfofi da ya siyo min guda biyu ya zo min da su a ɗinke wai in ɗan sabunta a kuɗin da ya ranta ya siyo min su. Ke ba fa ni kaɗai ne nake cin bashi ba. Mutane da yawa ana bin su bashin da bai da adadi. Shi ne wanda ka karɓa bayan ka san ba ka da hanyar biya. Ni kuwa ina da shi. Damuwar da ya gani a tare da ni ce ta sa shi yi min wannan bayanin. Tabbacin da Ado ya bani na ba shi da halin da zai yi cefanen gidan nan in girkin ya zo kaina ya yi matuƙar tayar min da hankali. Duk da ni ɗin ba mai yawan yin addu'a ba ce, sai na duƙufa na ta karanta wata addu'a da Mai Babban Allo ya bani ita. Ya ce min addu'ar Nana Aisha ce a kowane lokaci. Wani lokaci ma in na zauna ina yi na rinƙa kenan, sai Ado ya gaji da ganina a zaune ya sure ni ya ɗora a katifa. Yana dariyar cewa da na yi mishi Mai Babban Allo ya ce min mai yawan karanta addu'ar baya talauci. Shi kuwa Ado sai ya ce min in ya kama sana'a ko kuwa haka kawai za su zubo mishi. Ban kula shi ba, iyaka dai ban daina ba. Ran nan mun tafi makaranta da safe shi kuma ya wuce gonar shi. Kan hanyar tafiyar tamu dai ya bani tabbacin a satin nan zai fara ɗibar masarar shi, ya sayar ko da ba ta gama ƙarasawa ba, tunda ba zai sake zuwa wurin wani neman wani rancen ba. Na ce mishi to in dai ba ya zama dole ba kar ya yi hakan, ya ƙara haƙuri kawai. Na shiga aji ya wuce ya tafi. Ina aji ina tunanin Ado irin wahalar da ya yi wa gonar shi ya soma ɗibar masarar shi a yanzu ba ƙaramin asara ba ne, tunda ba duka ne ta yi ba, wacce ta yin ma ba ta yi wani ƙwari ba. Ana tashin mu na fito ban gan shi a inda yake jira na ba. Na ɗan tsaya kaɗan ko zai ƙaraso ban gan shi ba. Na ga za a watse a bar ni ni kaɗai na biyo hanya na dawo. Ina ɓullowa lungun gidanmu na ga wata lafiyayyiyar mota a tsaye kusa da masallaci mai lambar Abuja. Ban sake kallon ta ba na wuto na nufi cikin zauren gidanmu muka yi kicibis da shi. Na ɗaga ido na kalle shi har ya dawo ya yi wanka ya sa t-shirt da wandon shi masu kyau, waɗanda ma ba kasafai yake sanya su ba. Yana kuma ƙamshi. Ban san dalili ba sai na ji haushin shi ya kama ni. Nan take na soma yi mishi kuka. Shi ne baka biyo min ba ka dawo gida? Ina kukan ina tambayar shi. To ki yi haƙuri mana Humaira, ki tsaya mana ki ji abin da ya sa na yi hakan. In ban da uzuri ba ki gamsu ba sai ki yi hakan. Daga cikin ɗakin zauren nan na jiyo wata murya tana tambayar Ado, to kai tsoron kukan nata kake yi ne? Da gudu na faɗa ɗakin jikin Mai Babban Allo. Na kwanta, shi da Baba Yahaya ne a ciki. Mai Babban Allo ya ture ni yana faɗin, ke matsa can ja'ira shagwaɓaɓɓiyar wofi. Kar ya baro ki a makaranta ya dawo shi kaɗai a kan me? Duk tsiyarki da wayonki mata huɗu zai yi ba da ke kaɗai zai zauna ba. Na yi murmushi na ce oho ni dai na yi gaba. Baba Yahaya ya taya ni murmushin tare da faɗin gaskiyarki Aishatu. Na gyara zama na gaida Baba Yahaya cikin ladabi da girmamawa. Yana kallo na sai murmushi yake alamar daɗi ya kama shi. Karatu kike yi? Na ce mishi i Baba. Ya sake wani murmushin ya kalli Ado, Ubangiji ya yi muku albarka ya rufa muku asiri. Ko in ce ya ƙara rufa muku don ya riga ya rufa sai neman ƙari. Ado ya ce amin Baba. Na kalli Mai Babban Allo ina murmushi ina su hajiyoyinki? Ya taya ni murmushin tare da faɗin ƙalau ɗinsu, ba su ma san za mu zo ba. Na sake kallon Baba Yahaya na ce Baba, ba ku gaya wa kowa ba ne? Baba Yahaya ya ce ai babu wanda ya sani, jiya da daddare ma da yayanku ya zo nan gidan shi da Atika na yi kamar in gaya musu sai kawai na fasa. Na yi murmushi na ce dukansu lafiyarsu ƙalau. Baba ya ce ƙalau ɗinsu, Aliya dai za ta yi aikin hajji, ita kuma Atika cikin da ke gare ta ya sa ba a yi maganar tafiyar tata ba. Daɗi ya kama ni jin alherin da 'yan uwana suke ciki. Na sake kallon Baba Yahaya cikin natsuwa na ce mishi, "Oh Baba, ashe za ku zo duba ni da sauri?" Ya ce, "Za mu zo mana Humaira, za mu zo mana mu gan ki, na kuma ji daɗin zuwan da na yi ba kaɗan ba."
Na zo na same ki kina karatu, mijinki ya mai da ke makaranta don ki yi ilimi. Shi kuma na je gonar shi na gani, wannan noma da wannan yaro ya yi ya wuce abin mamaki sai abin tsoro. Zuciya ta dai ita ce mutum, shi ya sa Manzon Rahama Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce in ta gyaru dukkan jiki ya gyaru, in kuma ta ɓaci to dukkan jiki ne ya ɓaci. Na ɗan yi murmushi saboda jin daɗin gamsuwar da ya ce sun yi da ganin mu cikin natsuwa. Na ce mishi, "Baba, har kun je gonar ne?" Mai babban allo ya ce, "Ai mu ta can muka fara, don da muka yi tambaya gonar tashi aka kai mu. Ai mijinki ya zama sarkin noma." Na sake wani murmushin daidai Ado ya sake shigowa da wani kwanon a hannun shi. Baba Yahaya ya kalle shi cikin natsuwa, daidai yana ajiye kwanon ya ce mishi, "Kai, mu fa mun riga mun ƙoshi, wannan gaudan da ka kawo mana ba cin wasa muka yi mishi ba. Ai rabona da in ci gauda mai daɗin na yau har na manta. Matanmu na can ba su iya irin wannan girke-girken ba." Ina jin sun tsunduma hira da Ado a kan maganar gonar tashi ne maza na nemi izininsu na shiga gida. Na je na tuɓe yunifom ɗina na ɗora sabuwar atamfata. Mutanen Katsina muna ce mishi ɗan gauda ba shi ne gauda. To amma kuma nan a Kano sai na ji kamar suna ce mishi wai ya ma? Ko tubani? Ni dai na manta, kamar dai tubani dai. Na ji suna cewa wai tubani. Ni dai ɗan gauda na sani da ake yi da ɓawon kalgo. Su kuma da ɓawon masara ake yi. Amma sun ce wai duk ɗaya ne. To ban sani ba. Mu haɗu a comment section. Kanawa da Katsinawa sun gani, ni dai na san ɗan gauda ya fi daɗi, musamman ya ji miyan gyaɗa da alayyahu. Subhanallahi. Ai baka ba yaro mai ƙiuya. Kana jan shi yana jan ka, ya ji rogo ɗin nan. Haba kai, masha Allahu. Ba don azumi ba ai da na ce wani abu. Allah dai ya karɓi ibadunmu. Na gyara na yi tsaf, na yafa sabon gyale na, na ɗauko abincin da na tanada mana mu ci in mun dawo, na haɗa da abin shan da na yi na ajiye cikin randar ƙasa, na ɗora a tire, na haɗa da su filet, cokali da kofuna. Na dawo na yi sallah a bakin ƙofar suka amsa. Na shiga na tsuguna na ajiye tiren. Mai babban allo yana kallo na yana cewa, "Amma ai kina jin babanki yana cewa sarkin noma mun ƙoshi ko?" Ban amsa mishi ba, na kalli Baba Yahaya cikin yanayin da zai tausaya min, na ce mishi, "Baba, wannan abinci na ne da na yi da hannuna, ku ci ko ba yawa." Nan da nan ya ce, "Zuba mana mu ci Aisha." Ne maza na jawo filet filet zan fara zubawa. Mai babban allo yana faɗin, "Ka ji wai tana jaddadawa da hannunta tai kamar hannun nata ya wani iya ko kuma daban ne." Ado yana murmushi yana faɗin, "Kai dai bari ka ji kawai malam." Ina zuba musu abincin Baba Yahaya yana kallo na. Burabuskon gero ne da miyar taushen da ta ji busasshen kifi da tantakwashi, sai ƙamshi suke yi. Burabusko. Jama'a, ya ake yin burabusko? Burabusko na gero. To, ni dai ban iya ba gaskiya, amma dai wanda ya iya ya koya min a comment section, ni ma in gwada, ina da gero, in ji inda daɗi. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu.